Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 33 na marubuciya Hassana ɗan Laraba, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sai bayan sallar magariba sannan Kamal ya shigo gida. Lokacin tuni na shirya ina zaman jiran sai ya dawo mu tafi gidan Hajiya. Na sha kwalliya cikin atamfa Ingila, na yi tsaf da ni sai kamshin turare nake. A gefe guda ga farfesun kaji na yi mai daɗi wanda zan kai wa Hajiyar. Na zuba a cikin kula sai tururi yake yi da kamshi. Yana shigowa na ɗan harare shi saboda shanya ni da yi. Ƙarasowa gaba na yi yana dariya. Sannan ya riƙe hannuna rungume ni. Ya min raɗa ya ce, ki yi haƙuri matata, wallahi da ƙyar na kubucewa mutane na dawo yanzu haka saboda mutane sun mun yawa. Sai Faruk da Buros na bari su kula da mutane na taho. Faruk yaransa ne mai kula da famasi ɗinsa idan baya nan. Na murmushi na ce babu damuwa, yanzu dai ka je ka shirya ka zo mu tafi kar dare yayi. Ƙura min ido yayi da wani irin kallo ce, to ko zaki taya ni shiryawa don mu tafi da sauri? Ya riƙo hannuna yana murmushi tare da kashe min ido. Da sauri na ɗan ture shi na tashi na shige kicin ina cewa ni dai ka hanzarta kawai please, ba sai na taya ka ba dan sai mu ɓata lokaci a hakan. Bi na yi da kallo yana ganin yadda kayan suka yi mani kyau kuma suka fito da ni. Lumshe idanuwansa yana hamdala ga sarki Allah da ya mallaka masa ni a matsayin matarsa. A gurguje ya shirya ya fito yana ta zuba kamshi tamkar yayi farin turare a jikinsa. Ya so ya ɗauki mayafi na da ke gefe ya fa min. Ya jawo takalma na ya tsuguna ya kama kafafuwa na ya saka min. Kamal kenan sarkin hidima. Shi dai haka rayuwarsa take. Irin waɗannan hidindimu a matsayinsa na mijina nake jin su tamkar me, amma saɓanin haka sai ya kasance shine mai yi mani kuma ni ya dace ya riƙa mashi. Ya kama hannuna muka fita ya kulle gidan da kansa, sannan muka isa wajen motarsa. Ya buɗe min na shiga na zauna. Shi ma ya shigo ya zauna, ina kallon sa ya natsu sosai yana karanta addu'ar hawa abin hawa. Bayan ya gama ne ya fara tuƙa motar cikin nutsuwa. Har muka je gidan Hajiya babu mai magana a tsakaninmu. Sai dai ya kalle ni murmushi kawai, hannunsa ɗaya yana cikin nawa. Yayin da ɗaya hannun yake tuƙi, ya saka karatun Alkur'ani mai girma muna saurare. Shi yasa inda yake tafiya a hankali muke jin farin ciki, ni kuma gabaki ɗaya jikina a sake yake. Mun tarar da Hajiya ta samu sauƙi sosai, Jamila na tare da ita suna hirar su. Hisham yana ganin mu ya nufo wajena yana murna da faɗin oyoyo anti. Na ɗauke shi da murna saboda ina son yaron ya shiga raina sosai. Abbansa ne ya masa magana amma ko kula shi bai yi ba, hankalinsa gabaki ɗaya yana wajena. Na durƙusa har ƙasa na gaida Hajiya da tambayar jikinta. Ta amsa min cikin walwala ta ce min ai ta ji sauƙi ma, dama zazzaɓi ne da ciwon kai. Na gaida Jamila ma ta amsa min har da ce min wai na yi haƙuri ta bar ni a gida na wuni ne kaɗai. Murmushi ne na ce babu komai maman Hisham. Kamal kuwa har gaban Hajiya ya je ya zauna ya riƙo hannunta yana faɗin Hajiya ta ya jikin, ina fatan dai kin samu sauƙi sosai. Ta murmushi ta ce da sauƙi sosai, ai maganin da ka bani ɗazu gaskiya yana da kyau. Ga wannan allurar ta jijiya ita ma na ji daɗin ta. Cewa yayi alhamdulillah Hajiya ta na ji daɗi sosai, Allah ya ƙara lafiya. Dukkaninmu muka amsa da amin. Kamal da kansa ya ba Hajiya abin da na kawo mata, ta mun godiya sosai. Haka nan da kansa ya zuba mata a plate don kusan ma a baki ya dinga bata yana ta lallaɓa ta. Gaskiya Kamal yana ƙaunar mahaifiyarsa tare da girmama ta. Hatta Jamila sai da ta ɗiba ta ci. Kun santa da kwalamar kaza jikinta har rawa yake yi. A gidan ne sallar isha'i tunda Kamal ya ga na yi alwala yake ta faman satar kallo na. Dan mu haɗa ido, ni kuma na ƙi yarda da hakan. Ina kallon sa yana satar kallo na, haka dai har ya alwala ta tafi masallaci. Bayan mun yi da sallah muka zauna ana hira muna kallo har Kamal da Abdullah kaninsa suka shigo. Haka aka ci gaba da hira, ni dai bana wata magana sosai saboda rashin sabo. Idanuwan Kamal suna kaina yana ta jana da magana. Ni kam sai dai in yi murmushi kawai. Abdullah kuwa yana ta girmama ni duk da ya girme ni sosai, amma ko kiran suna na kai tsaye baya yi sai ya hada da anti. Jamila kuwa saboda surutu da zakewa har waje ana jiyo muryarta.
Sai wajen ƙarfe 9 muka yi niyyar tafiya gida, amma sai Jamila ta ce ita kwana za ta yi a gidan Hajiya. Zuwa gobe idan Hajiya ta ƙara warwarewa ta taho gida. Kamal ne ya ji wani mugun daɗi a ransa da Jamila ta nemi hakan, domin a ganin sa zai fi sakewa idan ba ta nan. Ko babu komai zai ji kunyar Jamila dama, amma don kar a gane jin daɗin sa sai ya kasa da murya langabe kai yana duban Jamilan ya ce, haba, wani irin kwana kuma? Hajiya ai ta ji sauƙi sosai, gara mu tafi gida ko? Abdallah ne da ke zaune yana cin raguwar kaza. Ya kalli Jamila ya suna fuska, domin dama kwata-kwata ba shiri suke ba. Ya ce, da Allah malama ki tashi ki bi mijin ku tafi. Haka wani gode-gode da ke zaki ce zaki kwana a gida, to ba zai yiwu ba malama, ɗauko matsanki ki ƙara gaba. Kamar takaicin magana Abdallah ya kama shi saboda yana tsoron kar Jamila ta sauya ra'ayi. Addu'a yake yi a zuciyarsa, Allah sa kar Jamila ta ce za ta bi mu. Ila kuwa sai Allah ya amsa da sa, domin Jamila dagewa ta yi akan ita ba nan za ta kwana ba za ta bi mu ba. Da yake Hajiya ba ta son bacin ran Jamila sai ta ce wa Kamal ya ƙyale ta kawai ta kwana, gobe sai ta tawo. Abdallah bai so haka ba, shi yasa ya dinga rarar Jamila, ita kuma tana yi mishi gwalo. Haka muka sallama da Hajiya tana mun godiya, na sunkuya na shafa kan Hisham da tuni ya bacci. Har mota Abdallah ya rako mu yana faman yi mana fatan sauka lafiya. Mun fara tafiya amma sai Kamal bai saka karatun Alkur'ani ba, ya sa waƙa soyayya mai daɗi ya riƙo hannuna yana kallon gaban sa, bai kalle ni ba. Na juya na kalli gefen fuskar sa sai na ga fuskar ta washe da wani irin murmushi. Ta wani masifar kyau. Haskenta ya ƙaru sosai. Ina cikin kallon sa na ji ya kai hannu kan fuskata yana ya dai irin wannan kallo haka. Ban san me yasa na kasa daina kallon shi ba. Yace, kenan amarya ta kin shirya karɓar magani ko? Cikin kasa da murya na ce mishi i. Sai ga wani irin murmushi ya kubuce mishi a fuskar sai ya ce, an gama matata, tabbas kuwa zan baki. Tsaye yake a gaban wardrobe ɗinsa ya buɗe, kaya ne a ciki waɗanda suke a shirye masu yawa, kamshi ne kawai ke tashi a cikin wardrobe ɗin. Ya saka hannu domin ya ɗauko wani kaya da zai saka, sai wani abu ya faɗo ƙasa daga cikin kayan. Ya bi gurin da kallo sannan ya tsuguna a hankali ya ɗauki abin. Wani ɗan yanki ne ƙarami mai kama da ɗan kwalin makaranta na mata. A take tana da ranar da ne masa kyautar ɗan kwalin, wato ranar da shedan ya so tunzura shi domin ya tafka abin kunya, Allah ya kiyaye shi. A hankali ya kai ɗan kwalin kan hancinsa yana sunsunawa. Kamshin turaren da nake amfani da shi har lokacin bai bar jikin ɗan kwalin ba. Ya lumshe idanuwansa yana jin wani abu na taɓa ruhinsa, musamman da ya tuna abin da ya fara afkuwa tsakanina da shi a wannan ranar. Sai ya ji jikinsa ya fara wani karkarwa, ƙirjinsa yana ji tamkar dutse. Uncle Bashir ne a bakin ƙofar yake ta sallama, amma ya Abbas yana cikin wani yanayi da idanuwansa suka rufe har bai ji sallama ba balle ya amsa. Har Uncle ya karaso bayan ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, aboki lafiyarka kuwa? Ina ta sallama amma shiru baka amsa min ba. Ya Abbas bai ji shigowar Uncle Bashir ba sai kawai saukar magana sai ya ji. Hakan ya sa ya tsorata ya juyo a firgice yana cewa mai safa, sai kuma ya wuki-wuki da idanuwansa. Uncle ne ya kura masa ido cikin tsananin mamaki. Lokaci guda ya ji wani mugun takaici ya kama shi. Daga baya kuma sai ya ji tausayin ya Abbas din ganin yadda jikinsa ke rawa yana ta zara ido da girgiza kai. A hankali Uncle ya ja hannun ya Abbas suka zauna a bakin gado. Ya kamo hannunsa ɗaya ya riƙe da ɗaya hannun. Yana kuma kallon ɗan kwalin da yake kallo. Ɗaure fuska ya dubi ya Abbas ya kira sunansa. Bai amsa ba ya ɗago ya kalle shi. Ya ce, wai kai Abbas meye matsalar ka ne? Anya kwakwalwarka bata taɓu ba kuwa? Yanzu har ka fara rudewar da zaka dinga kiran mutane da sunan mata aure? Wani irin mutum ne kai da ba za ka manta baya ba? Yarinya tana gidanta, ta rungumi mijinta, kai kana nan kana fama da dakon wahala. Wato baka gode wa Allah da canjin alkhairin da ya maka ba ko? Kana so ka haɗu da fushin Allah ne shi yasa kake zama kana tunanin matar aure. Kullum nasiha nake maka amma ka ki ka ji. Babu amfanin a zauna ana nanata abu ɗaya tunda mu masu hankali ne. Abin da ya wuce fa ya riga ya wuce. Saboda ba za ta dawo gare ka ba, sun zama abu guda ita da Kamal. Kila ma tana da cikin sa a halin yanzu. Na haka ban ga abin ɗora kai damuwa ba. Gaban ya Abbas ne yanke ya faɗi ya rintse idanuwa yana buɗewa, hawaye yana zubo mishi. Ya buɗe baki da ƙyar yana magana ya ce, wallahi abokina ina ta ƙoƙarin cire ta a raina ko ta linka ka, kuma kai ma ka sani yaushe rabon da ne maka zancen ta ko in zauna ne tunanin ta. Wallahi din na daina, shi yasa ma yanzu bana son zaman kadaici, dan ma kar tunanin ta ya faɗo min a zuciyata.
Yanzu ma wannan ɗan kwalin nata shine ya tuna min da ita. Amma kullum addu'a ta ita ce Allah ya sa na manta da soyayya ta gabaki ɗaya a raina, saboda kar na shiga fushin Allah. Dan Allah aboki, ka gaya min yadda zan manta da soyayyar ta gabaki ɗaya, saboda yawan tuna ta ba alkhairi ba ne a tare da ni. Bayan zunubi da nake kwasar kaina, ga motsawar ciwo na da yake. Dan ko yanzu baka ji yanda zuciyata ke bugawa ba. Kamo hannun uncle ya kai kan ƙirjinsa daidai saitin zuciyarsa. Wani irin bugawa zuciya take da ƙarfin gaske kamar za ta fito. Sosai uncle ya ji tausayin ya Abbas, saboda yanda yake ganin sa ya dace zuwa yanzu ya yi haƙuri da komai, ya fawwala wa Allah, ya manta da niyyar runguma Hafsa, tunda abin da Allah ya kenan. Kana so na faɗa maka abin da zaka yi ka daina tuna Safa ranka kuma ka manta da soyayya ta baki ɗaya? Ya tambayi ya Abbas. Da sauri ya ce, ina so wallahi aboki, please ka faɗa mini kaji. Murmushi ya kamo kunna ya Abbas ya raɗa masa, sai ya Abbas ya ɗago a firgice yana girgiza kansa ruɗe. Ya ce, kai aboki, ba zan iya ba wallahi. Subhanallah, to ai ban ma san. Ya Allah, to ya zan yi ni? Wallahi ba zan iya ba, ka taimake ni kawai. Uncle zuba wa ya Abbas idanuwa ya ganin yar karaman maganar da ya masa duk ta ruɗa shi, sai ka ce ba namiji ba. Jiyan da ya firgice har dan kwalin da ke hannunsa yana zamewa ya faɗi ƙasa. Da sauri Abbas ya ɗauko dan kwalin yana karkadewa, sai ka ce wanda ƙasa ta taba shi, ya ninke abin sai ya ɗora shi akan cinyarsa. Uncle ya kalli dan kwalin ya taɓe baki, sannan ya juye da kansa ya tamke fuska ya ce, abin da na faɗa maka dole ne ka aiwatar da shi, domin shine hanya mafi sauƙi na mantawa da Safa a zuciyarka. Kuma ina so duk wani abu da zai dinga tuna maka ita ka nisance shi. Wannan dan kwalin ma yanzu zaka bani shi na tafi da shi. Me amfanin barin kayanta a gurinka suna tayar maka da hankali? Kai hankalinka a tashe, mu ma namu hankalin a tashe, hankalin mahaifiyarka a tashe. Ya Abbas yana jin haka ya sauri ya ɗauke dan kwalin ya ɓoye a bayansa, wai dan kar uncle ya ɗauke shi. Shi uncle ma dariya abin ya bashi, amma sai ya waske. Ya Abbas ne marere ta murya yana karyar da wuya, idanuwansa sun yi wannan rainar, ya ce, dan Allah aboki, ka bar min shi a wajena. Na maka alƙawarin zan adana shi inda ba zan dinga ganin shi ba. Ba na son rabuwa da shi, duk wani abu da zai dinga tuna min ita. Tuni da mami ta raba ni da shi, ta ɗauke, sai wannan kawai, shi ma dan Allah na san bata san da shi ba ne. Na Allah ka tausaya min ka bar min. Idan ka raba ni da shi zan ji ciwo a zuciyata kuma zan yi kuka. Na yarda da shawarar taka aboki na gari, kuma zan aikata abin da ka umarce ni. Da yarda Allah kuwa. Uncle tausayin ya Abbas yake sosai, shi yasa bai yi jayayya da shi ba. Ya ce, shikenan na ji, ba zan karɓa ba, sai ka share hawayen naka. Murmushi ya jin maganar uncle, ya saka hannu ɗaya share hawayen fuskarsa, ɗaya hannun ya riƙe ɗan kwalin gam, tamkar yana gudun kawa ƙwace mashi. Ganin ya share, uncle ya murmushi ya mika masa ƙaramin ɗan yatsansa alamar su kulla alƙawari akan ya yarda zai yi abin da ya ba shi shawara akai. Ya Abbas shi ma miko masa nasa yatsan yana murmushi. Suka haɗa yatsunsu suka sarƙafe wuri guda, suna jin ƙaunar junansu da amincin da ke tsakaninsu. Ce mai alƙawari, ya ce insha Allahu na yi. Murmushi suka sakarwa juna tare da rungume juna.